Gaskiya TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya Television a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Manai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba yi da ku, za mu je zauren Allah, an mun dawo sai mu ci gaba da shiri. Gabanin haka muna masu cewa na farko Allah ya karɓi dukkan ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, falillahi alhamdu, muna yi da Allah godiya, rufa asiri ya yi muna, Allah ya kara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu ne gare su. Waɗanda ke cikin rahaman Allah cikinsu, Allah ya kara rahamansa kansu. Waɗanda ke cikin tsanani, Allah ya tausaya musu. Mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya cika, ya sa mu cika da imani. A waye gari musulmi, ya Allah mun roke ka. Masu lafiya cikinmu, Allah ka kara mana lafiya. Marasa lafiya kuma Allah ka ba mu lafiya. A waye gari mu tashi musulmi ya waye gari ya ce ya zai da rayuwar shi ka, Allah ka jarabce mu da haka. Allah mun roke ka, cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa baki ɗaya, cikin dangi baki ɗaya, duk inda akwai zaman lafiya Allah ka kara zaman lafiya. Cikin aurayyanmu har wa yau, inda akwai tashin hankali Allah ka kawo mana sauƙi ciki. Tsakanin da da mahaifansa in akwai baraka Allah ka dunka mana. Ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A waye gari ya Allah mun roke ka, dukkan abin da muka tuna muka roki daidai wannan lokaci Allah ka karɓa mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah ka fi mu sani, Allah ka tabbatar mana da alheri. Mazauna aure Allah ka zaunar da su lafiya, waɗanda ba su da aure Allah ka yi musu zabi mafi alheri. Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata kan hanya madaidaiciya Allah ka shirya da su, waɗanda ke kan hanya Allah ka kara barin su. 'Yan waye mu sun fita kasan waje neman takardar zama, ilimi, arziki na kuɗi, Allah ka yaye musu. In kuma sun dace Allah ka sa su waiwai danginsu a gida. Babu shakka mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin sana'armu. Waɗanda ba su da sana'a Allah ka musu dalili. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, daukakiya, talauci, ciwo, dukkan kiyayewa Allah ka kara kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Ya Allah mun roke ka, kai ne Allah. Mazauna gidan haya ko gidan dangi Allah ka ba su gidajen kansu, waɗanda kuma ke na kansu Allah ka musu kariya. Allah dukkan abin da muke roƙonka ya Allah, kai ne Allah. Allah muna tawassuli da Annabi Muhammad. Allah muna roƙonka, kai ka ce mu roƙe ka kowane lokaci za ka ji kukanmu, Allah ka tausaya mana. Allah ka sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Ya Allah mun roƙe ka, iyayenmu da ke cikin halin rayuwa Allah ka sa mu raka juna nisa. Waɗanda kuma suka rigaye mu gidan gaskiya muna son su, ba su yi sauri ba, mu ma ba mu jinkiri ba. Allah ka sada mu da su cikin Jannatul Firdaus, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah mun roke ka, daidai wannan lokaci waɗanda ke kallon mu kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka tabbatar muna niyyar nan na alhairi. Allah abin da muke buƙata Allah ka yi muna, wanda muke tsoro ma Allah ka kiyaye mu da shi. Allah ka ba mu arziki na kuɗi mai yawa wanda bayan shi ba talauci. Sa'an nan ka kiyaye mu da kiyayewanka ya Allah kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Ka haka muna cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke, muna masu cewa Allah ya saka muku da alheri. Da yake mun nemi ku taya mu cewa amin amin, kuma kun taya mu, Allah ya saka muku da alheri. To jama'a, za mu je takaitaccen hutun lokaci, in mun dawo don nuna muku wanda yau za mu tattauna da shi. Kan haka mu je mu dawo.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar da na ɗau alkawali tare da ku, yau kuma na sake gayyato abin alfahari, mai girma, mai martaba Imam na masallacinmu na Pig Farm, wanda yake bai ɓoye muku ba, kowane lokaci ina ce muku muna tare da shi, Imam Abdulrazak Idris, shine limamin Pig Farm, wato masallacin Jima'an da ke wajen. Kan haka mun sake gayyato shi. Imam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam, sannu da ƙoƙari, muna ce maka Allah ya saka maka da alheri. Kowane lokaci muka neme ka, kana amsa kiran mu saboda mu tada tutan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam, bai ɓoye da jama'a ba, har wa yau kamar da muke zance guda guna, gado gona ne, babban gona da yake muna wasa ciki, har wa yau ba mu kare ba. In yau ma mun sake zama kan shi, za mu tafiyar da shi. Gabanin haka Imam, mu duba, mun zantutuka da dama, amma a waye gari in akwai bashin an fid da shi cikin gado, in akwai abin kiyayewa duka an kiyaye. To yanzu ainihin gado, ga diya, ga mata, ga uwa, ga uba, su wane ne magadan da ya kamata a ce su ne waɗanda ke gado? Yau muna so mu bambanta da jama'a.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim. Wa ba'd, subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan mun gode ma Allah, muka yaba ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sira da aminci Allah su tabbata gare shi da shi da matansa da abokanansa da waɗanda ke ƙoƙari su bi diddigi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashi alkiyama. Mu muna godiya da irin wanga dama da aka ba mu cikin zaure wanda na Gaskiya TV, wanda za mu dinga wayar da al'umma. Mun gode wa Ubangijinmu Allah da wanga dama. Ubangijinmu Allah ya ba mu ikhlas kuma ya ba mu ji da riko.
Amin.
Har wa yau muna tattaunawa game da wani hukumci cikin dokokin da Ubangijinmu Allah ya ajiye ma musulmai bayan barin duniya. Allah ya kula da mu cikin rai, ya kula da mu bayan rai kuma. Cikin wannan hakkoki guda shine abin da mutum ya mutu ya bari, ya rasu ya bari, ana ce masa gado. Su wa ke da gado? Gado yana zuwa ga waɗanda Ubangijinmu Allah ya ba su gado.
Ya ambace su.
Ya ambace su suna da gado.
Very good.
Wa'insunsu, kamin mu yi shiga cikin wannan magana, wa'insunsu in suna nan, wa'insu ba su cin gado. Shi yasa ba mu yi mu kira ɓangare guda mu bar guda. Ko kuma alhamdulillah za mu tattakaita shi saboda Gaskiya TV tana da daman da ta bayar ranar Alhamis, wannan kawai batun fara'id ne tun farko har ƙarshe, da yadda aka yi rarraba kuɗin duka ka ji cikin. Shi yasa ba za mu shiga wannan gona da zurfi ba saboda lokaci. Za mu wayar da mutane waɗanda akwai gado tsakaninsu. Muna da al'usul, muna da furu', muna da alhawashi. Al'usul su ne asali inda mai shi ya fito. Asalinka shine ubanka da uwanka, asalinka kenan. Tsakanin kai da asalinka akwai gado tsakaninku, domin ƙarƙashin su ka fito. To wannan asalin nan shine uba da uwa. Allah wai a ba su nasu rabo in kai ka bar duniya. In su ma suka bar duniya, kai ma za ka gade su. Shi yasa ubanka, ko kuwa mu ce iyayenka, da su gade ka kashi 1 cikin shida.
1/6.
Na'am, wali abawaihi li kulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad. Allah wai in kana da abin aihuwa da ko yara, to iyayen nan, ko mu ce uwanka da ubanka, in da haihuwa ko maza ciki ko akwai namiji ciki, iyayenka za su doki 1 cikin shida, abin da za a ba su kenan. In an raba arzikinka shida, shi su doki ɗaya ciki, shi saura ya koma ga yaranka. Haka kai ma za ka gadi iyayenka. Shi sa mu je a gurguje. Sa'ilin nan kuma Akwai gado tsakanin alfuru. To shi wannan uba da muka yi magana, shi ma ubansa zai ci gadon ka kai, saboda kakan kenan. Shi ma yana kan zuwa ya ci gado, kamar da muka ce ana bayani shi cikin Gaskiya TV Alhamis, wanda ke son shi da zulfi zai samu. Sa'ilin nan ana cin gado al'abna, yara. Yara na cin gado iyayensu. Ka rasu ka bari 'ya'ya maza da mata, in za a yi rabo, abin da na mace ta samu ɗaya, shi a hada irin shi biyu a ba namiji cikin yaran da kai ka haifi kenan. Sannan dan da namiji kuma ya ci gado. Kaman kwatanci, an yi rasuwa. Alhaji, bari in koma baya kaɗan. Wanda ke cin gado shine wanda an ka rasu an ka bari da rai, shi ke cin gado. Kamar Alhaji kwatanci, mutum ya haifi yara hudu, yana da arziki. Yara hudun nan, she dan mutumin nan cikin hudun nan, she guda ya riga ya duniya, baban na da rai, shi bai cin gado. Shi yasa yaran shi ma kasu zo wurin. A muna batun uba ya rasu, ya bar mutane hudu suna da gado, fine. Gadon ba raba ba, gadon ba raba ba, an raba ba raba, an raba ba raba ba, sai ɗaya cikin she namiji ya bar duniya. Da ya bar duniya, she bar yaro namiji. To yaron ba rafanin shi kenan ba ukun ba. In an zo wurin rabo, yaron zai hanshi daidai kamar baban shi na da rai ne.
Abin uban shi zai Gado uban shi zai karɓi.
Abin uban shi. Domin an riga yi uban shi rasuwa. Shi yasa ina nufi uba na cin gadon da, da na cin gadon uba. Sa'ilin nan ka zo alhawashi, ka zo waɗanda yake ba da ba ne gare shi, ko ba uba ba ne, ko ba uwa ba ce, amma ita jini ya gama su ta ɓangare kamar aihuwa. Akwai wanda muke samu uwa ɗaya, uba ɗaya, suna da gado. In dai ya kama kaman waɗanda da su fidda su cikin gado ba su da rai, sun bar duniya. Kaman mutum ya bar duniya, ubansa kuma ya bar duniya, kuma bai da da namiji, lokacin yayaninsa maza. To lokacin she mu zo mu duba kuma su wa'annan yayanin nan, in akwai aifuwan da namiji ya kaye su, in akwai uba kuma ya kaye su. Sai mu zo wa ke cin gadon wa. Mace tana cin gadon mijinta da aka daura aure tsakaninsu. Haka namiji kuma ya ci gadon matan shi. Namiji, shi namiji yana da rabi cikin dukiyan matan shi. In dai ita bauyan Allah bata aihu da shi ba, kuma bata aihu da wani ba, mana ta taba aure ta aifu ɗaya, she ta aure shi, she ba su aifu ba, a'a, tana da da. To saboda dan nan, shi namiji ya ci ɗaya cikin kashi hudu. An raba kuɗin hudu, she doki ɗaya. Amma dai ba ta da da sam, ko wurin shi ko wurin wani, ba ta da diya. Kawai wannan ya cancance ma namijin nan, saboda ya zama mijinta. Ko da auren yau gano aka daura rasu ya zo, shi miji ya doki rabin dukiya. Saboda mukan samu a daura aure a kare, rasuwa ya zo, mutane su sai in mace ke da arziki, she su saya kan kafansu. Ta ya aure kanwan mu ni saboda dukiyanta, wallahi bai cin kudinta. Ba ku da wannan iko. In kuna da wannan iko, to ku hana su aure. Walakum nisf ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Kuna da rabi cikin abin da matattakin ku suka rasu suka bari in ba su da aihuwa. Fa in kana lahunna walad, in suna da aihuwa wurin ku ko wurin wani, falahunna rubu, falakum rubu, kuna da kashi ɗaya cikin hudu. She mu zo wurin mata. Mace wanda ta aure wani, da auren zaran an daura aure kawai gado ya tabbata tsakaninsu, matukan ba yi saki ba.
Ko da malam ba su sadu ba?
A'a, in dai mace aka aure ta, an daura aure, Kamar mu ce kwatanci, kamar yadda ake aure, namiji na Turai, Mata na gida.
Yan Turai.
An daure ma yayanku aure, an kawo matan gidan Lahadi, Litani, Talata, shi bai zo gida gan matan shi, bai taba ta ba.
Yana Turai.
Shi aka kira ku gida kamar yayanku ya bar duniya, babanku ya rasu, ya bar mata, auren jiya, bai taba ta ba, bai ganta, bai santa ba, bai santa ya mace ba. Ita ba wuyan Allah nan ta yi idda wanda Allah ya aje, wanda Allah ke cewa: "Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara." Wanda duka ya bar duniya ya bar matan aure, matan auren ta zauna mishi idda wata 4 da kwana 10. Wannan wata hudun nan, ita yare ba ta ban nan, ta zauna wannan idda ebe ta zauna, domin ya bar mata kenan. In ka zo wurin gado kuma, ya aure ta, bai taba ta ba, bai taba ta ba, ba su ga juna ma ba tukun, amma auren an daura ya tabbata, tana da gado daidai kamar wanda ya zama da ita shekaru 15. Shi yasa tana da gado kan ayan da Ubangijinmu Allah ya aje. Shi yasa muna so mu fahimtar da juna kamar mace na cin gado miji da daura aure gaba ɗaya, haka miji ke cin gadon mata da daura aure, haka uba ke cin gadon da, haka da ke cin gadon uba. Wani lokaci yayani kan shigo cikin inda ba aihuwa, wani lokaci yakan kai ga rafanai ma, depending on yanda gadon ya zo. Shi yasa muka ce ba za mu je da shi da zulfi ba, saboda alhamdulillah in dai kana Accra nan ne, she kana da gado, baka da fargaba, saboda akwai ofisin National Chief Imam, akwai ofisin research kuma wanda yake ana raba gado. Ko ina kake dai cikin faɗin duniya, za a samu ofis da ke raba gado, wato su gan ainihin gadon kuma su raba. Sa'ilin nan kuma wa'insu kan cire wani abu kamar ba shi cikin gado. Ba ku da wannan iko, ba ku da wannan iko. Kamar kwatanci, in an bar gado aka aje, matukan mai gado bai yi takarda ya fidda wani abu ba, kamar ɗakin baki bai fidda shi ba, ba ku da hanya ku ce ai gadon ma ya yi yawa, an raba nan gidaje kamar 18 da aka raba gidan ga a bar shi, ba ku da wannan iko. Shi ne zama da dacewan ku duka, ko kuwa abin da mai gidan ya bar baya kenan, kamar ɗakin ga masaukin baki ne, kada a taba. Sa'ilin nan kuma har wa yau, in an bar gado, abin da ake kiran gado shine abin da mai shi ya rasu ya bari na dukiya, abin mallaka duka. Shi yasa abin da doki kayan sawan shi gado ne. To yaran mata na ciki, an ba su agbada kamar da Alhaji Papi Kasanga, an ba su da an ba su gado ne, shi da su wanda suka yafi. Shi yasa in an yi rasuwa, a bar fidda wa'insu ababai cikin dukiyan. Ba ana nufi da kuɗi ba, komai da ya bari da ya kama abin arziki, kuɗi, mota, gida, kayan sawa, kowane mobile phone, laptop, kowane irin arziki ya bari, gado ne da za a raba. Shi yasa waɗanda Ubangijinmu Allah ya raba musu gado cikin Alkur'ani kenan.
Malam, mu duba har wa yau, in an yi rasuwa yau, abin da muke gani, wasu kan ɓoye wasu abubuwa cikin gado. Iyaye mata sukan yi haka ƙwarai in ya danganci akwai uwar gida ko akwai amarya, ba ita kadai ba ne. Wasu abin da ke gado yake ɗakinsu ba su son su fito da shi. Akan samu wasu cikin yayanni, watakila su da uban nan ke business fiye ga sauran 'yan waye, watakila suna Turai, sai ka ga ana boyewa. Kan haka malam, cikin boye-boyen da ake yi, mafi yawancin lokaci iyayenmu mata suke ɓoye wasu abin da abokan arziki da ke da sanin cewa abin ga na magada ne, shi su ɓoye. Malam, wani shawara za ka ba mu kan wannan?
Abin da za mu gaya musu ne cewa su ji tsoro Ubangijinmu Allah. Abin da mutum ya rasu ya bar amana ne. Ya ce wa addul amanati ila ahliha.
Wai a mai da amana a ba mazowan amana waɗanda suka cancanci amana. Abinda kuma ya zama amana duka alkawali ne wuyan karan tashin alkiyama. Shi yasa amana yana da ban tsoro cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko me aka mallaka na dukiya wanda kai ka sani ga mamacin, wallahi ka fidda shi, ki fito da wannan arziki a baki naki rabo. Ba za ki kama naki a fito da na wani a raba ba. Alhaji, yana faruwa sau da yawa haka nan. Wa'insu kuma saboda rigima da ke tsakanin su da familinsu, she su doki yan waje su zama na kusansu. Alhaji, za ka samu wa'insu su bar duniya, arzikin da za a raba bai kai kashi 2 cikin 10 wanda ke hannun mutane ba, saboda bai yadda da familin shi ba. Kila ma ya ji kamshin hasada tare da su da wani kiyayya. Shi yasa Alhaji, kamar yadda ka ce ayan farko, idan za a yi alkawali da mutum cikin aiki, ya kamace a rubuta, ya kamace a shaida. Mafi yawancin mutane na barin duniya, wallahi ana zama kan arzikinsu ne. Shi yasa waɗanda ku kuke da labarin arzikin nan, ku ji tsoron Allah, ku gane kaman kuɗin nan kuɗin marayu ne.
Inda mai shi ya te, kuma wata rana za ku te.
Babu shakka. Kuma kuka mallake wannan dukiya, kuka yi arziki ciki, kuka ci ciki, karshen ku shine barin duniyanku. Za ku gamu da Ubangijinku Allah. Ubangijin Allah zai muku hisabi kan kowane pesewas, kowane ƙaramin da babba duka. Ubangijinmu Allah zai muku hisabi kan ran tashi alkiyama. Shi yasa abin da ke da ban tsoro cikin rayuwa shine amana. Amana ne ka fito da shi ka bayar. Abin da an ka baka na nagode rabonka ne. Abin da aka baki na gado, gadon ki kenan. Ba wanda ke da hanya ya tauye abin da ya sani ga mamaci saboda ya zama kai, ya zama kan wutan jahannama.
Malam, mu duba wani abin zamanin ga, wai an yi ruwa kofan gidan kowa ya jike. Mafi yawancin 'yan wayenmu suna Turai, wasu kuma na gida nan. A waye gari kan ina cikin diya na sai da ubana gida, ya kamata in sa sunan ubana kan gidan. In ni na sai da ubana gida, ya kamata in sa sunan ubana kan gidan, shi ke nunawa cewa na sai da ubana gida. Farko kenan. Na sai da ubana mota, ya kamata ya shiga cikin sunan ubana cewa na sai mishi mota. In na sai da ubana a ta laptop ko agogo, dukkan abin da za ka sai da mahaifanka in suna cikin halin rayuwa, ya kamata ya shiga cikin sunan mahaifanka. Akan samu wasu sukan sa cikin sunansu da cewa sun sai da mahaifansu. In an waye gari, in an mutu, maimakon abin ya zama gado da wanda ya si da wanda bai si ba, duka abin nan ya shafe su don ya zama gado. Sai kaga wasu su ce, a'a, da na sai na basu, yanzu ba su nan kuma na ƙwace abina. In ji wani karin magana, wai kyauta da zobe ran lahira she wuta. Wasu kan sai property su ba iyayensu, amma ba su sa sunan iyayensu kai, domin sun san in sun sa sunan iyayensu, abin nan da zai zama gado bayan mutuwar iyaye. In ma mota ne, in ma gida, in ma abin da ke da value, property duka. Kan haka muna kiran jama'a, in ka sai da uwanka property, ka sa sunan uwanka kai. Sai dai ba ka sai mata ba, ko kuwa a'a, na sai ne na baki ki zauna ciki, amma ban baki kyauta ba. Amma in matukan kyauta ne ka bayar, in wata rana ba uwan nan naka, ka san gado da ya zama kai da yan wayanka duka abin ku ne. Malam, menene abin karin ka kan wanga magana?
To, Alhaji, ka zo da tambayan da yake shine abin da ke faruwa. Na ji daɗin wanga tambaya da ka zo da shi, saboda kamar da muka ce, zaman mu zaman wayewa ne, mu wayar da juna, mu kara juna cikin huskan addinin musulunci, ta huskan addinin musulunci. Akwai bambanci tsakanin Abin da ka ba uwanka kyauta, kamar da kai bayani daidai, ba wani kare kai, shine idan mutum har dai ka sayi gida ko mota ko abin arziki ka ba iyayenka, ka ba su ni nasu kenan. Domin Alhaji, arzikin da ake mallaka cikin duniya zan kira uku, in dai ilimi na ya fi uku nan kaya ka kara mini, ya so mu duba na za mu sashi. Arzikin da ke zama halali tsakanin mutum da ubangijin shi uku ne. Na farko, zufan da mutum ka yi ka samu arzikinka da motanka da gidanka, halalinka ne ko dai wannan ba gada makai.
Ta hanyar da ya kamata.
Ina gwada arzikin da ke zamo halali ga mutum.
Na'am.
Ai na'am, ta hanyar da ya kamata, ta hanyar da ya kamata shine zufan da mutum zai yi ya nemi halali ta hanyar da ya kamata. Da wahalan shi she kuɗi ya shiga hannun shi. Na ga samu mota, na ga samu gida, na ga samu kayan ga wahala ne, aiki ne, business ne, halali ne, ai wannan arzikin shi. Na biyu, abin da zai bar ka mallaki abu ya zama maka halali ko in the court of law ma ko wurin hukuma ma, shine abin da ka ci gadon shi, ka inherit, ko abin da ka gadi, shi ma halalin ka ne, ba wani zai ƙwace hannunka. Wurin Allah ma halalin ka ne, gadon ka ne. Na'am. Sa'ilin na abin da aka baka kyauta, Gift, shi ma duniya sun dace, halalin ka ne.
Gift.
Banda hukun ga akwai wani abu? Na'am. Shi yasa idan ka sai ma iyayenka gida ko mota ka ba su suka yi murna, muna son ka sani, bawan Allah, in dai iyayenka suka yi babu, suka bar duniya, da kai da ka sai gidan, da kanninka da yayaninka, ya zama gadon kun da za a raba muku. Lokacin baka da hanya wai ni na sai gidan, ni da wa za mu raba gado, ko yaranka su zo su sai kanmu ba, ko ce babanmu ya sayi gida ba kakanmu, shi yasa ba mu raba gado da ku, za mu ba ku da wannan hanya. Saboda al'ahid ala hibatihi kal'ahid ala kai'ihi. Wai wanda yayi kyauta, shi ya kuma juyo ba ya ce kyautan ma ban yi ba, ba ni kuma, wai kamar yayi amai ya kuma sha amai.
Wai kamar ya yi amai ne ya kuma sha aman shi. Jama'a, mu mai da hankali kan zancen da muke yi. A waye gari kukan sai da 'yan matanku motoci, imma matan aurenku, imma budurinku, kukan sai musu motoci, ku sa sunakinsu kan motocin nan. Ta yaya za ka sai da ubanka ko uwanka gida ko mota ka bar shi kan sunanka? Abinda ka bayar ka kiyaye, ka sa sunansu. In wata rana ya zama gado ma, da kai ciki da 'yan wayenka. Ka yin haka shine mafi alheri. Muna kiran waɗanda su dewa suke sai da iyayensu mota da kuma gidaje, ba su son su sa sunansu saboda in an waye gari, in an bar duniya, su ƙwace abinsu wajen kanninsu ko 'yan wayensu. Ka haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Tare da ni cikin gida shine Imam Bakupe, wato Imam Abdulrazak Idris, limamin Big Fan. Za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, Mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida inda muka kai, in ji Bagwanje ya ce demun da yau ne yau. Malam, abin tambaya na inda muka kai, ka ambaci waɗanda ke gado. Amma na ga cewa akwai abu ɗaya inda kuma yake da kaikayi kenan. Shine haihuwa game da dan gaba da fatiya. Waɗansu kan ce shege, waɗansu maluma kan ce dan gaba da fatiya, wanda ba a haife shi da aure ba. Bi ma'ana an yi cikinsa aka haife shi ba da aure ba, akan ce dan gaba da fatiya. Nan Gana mafi yawanci sha ce wai sunan mai shi shege. Malam, waɗansu maluma sukan ce yaron nan ko wannan yariya za ta i gado. Wasu maluma kuma ke cewa wai ba su da gado. Alal hakika malam, wani na laifi a doki laifin wani a ba wani, ko shi yaron da za a hana shi gadon nan meye laifin shi? Kan haka malam, abin karinka kan wanga zance.
Alhamdulillah. Ubangijinmu Allah ya kara muna imani.
Amin, amin.
Dangane game da yara, gaskiya ne kamar da ka faɗi, bai yiwuwa mu yi wanga karatu ba mu kawo wanga, domin matsala ne babba. Abin da ya sa ya zamo matsala shine muna tsakanin addininmu na wanda Ubangijinmu Allah ya aje muna, shine shari'a. Shine abin da muka yarda da shi, kuma shine abin da za mu yi rayuwa kai, shine abin da muke roƙa Allah ya kashe mu kai. Domin wanda ke rayuwa, ka gamu da Ubangijinka Allah, she kana mai yadda da tsakaninka da Allah, ka yadda kamar shari'a, aiki da Kur'ani, wanda ya yi kaza a yi mai kaza, wanda ya yi sata a yanka hannunsa, wanda ya yi kashe a kashe shi, wanda ya yi zina bai yi aure ba mishi bulala, wanda ya yi aure a jefe shi bar duniya. Yaddanka kenan kamar Allah shine gaskiya. Amma Allah, gari da nake rayuwa ban da iko in sake komai, amma na mutu da imani na kamar naka ne gaskiya, amma na bi dokan kasan saboda a yi zaman lafiya, to ka shiga aljanna.
Allahu akbar.
Amma ka gamu da Allah kana yadda kamar ai dokan shari'a da dokan kasa ai duka abu ɗaya ne, wallahi baka jin kamshin aljanna bille ka shiga. Ba ni na faɗi ba, ban kai in faɗi haka ba. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun fa ulaika humuz zalimun. Wanda duka bai yi hukunci da dokoki na Ubangijinmu Allah ba, mai shi kahuri ne. Ban yin faɗi haka, ba ni na faɗi ba, ban yi sa ba. Qur'ani ne, constitution mu kenan. Shi yasa muna cikin kasa, me yasa ba mu yanka hannun juna? Me yasa ba mu wannan bulala? Saboda ba mu da iko, dole mu bi dokan kasa. Amma mun yi imani da Allah kamar shari'ar mu ne best. Shi yasa Alhaji, muna rayuwa tsakanin dokan kasa da shari'ar mu. Ko ba haka ba? Shi yasa ka zo da wanga tambaya. Tambaya ne wanda yake mu a Hausance, a Hausan mu muna ce yaron shege, bi ma'ana yaron da aka ɗauki ciki ko yariya da aka ɗauki cikinta kamin a aure uwanta ko ba a aure uwanta ba. To yanzu wanga yaro mu a nan in an je wurin rabon gado ba ba shi komi. Ba ba shi komi. Saboda mi? Saboda yaron da aka haife shi ba da aure ba, ba jingina wannan yaro da uba. Amma magana ne da yake malumma, manyan malumma, Ibn al-Qayyim, Zadul Ma'ad, sannan ka zo sun shi Fatawa Ibn Taymiyyah, sannan ka zo su Sheikh Uthaymin, Sheikh Bin Baz, manyan malumman da suka yi zurfi cikin ilimi. Su wa'anga malumman sun yi gadama gadama mai nisa. Akwai wani abu cikin addinin mu Alhaji, in ya zo yana zuwa ni gaba ɗaya, wannan shi ka ba da ansa gaba ɗaya. Wanga akwai maganan malumma kashi biyu. Wa'ansu malumma suka ce wannan yaro bai da gado. Shi yasa na ce so dai wannan ta ɓangaren mu Accra nan ga da wannan muke hukunci. In ban sani ba dai, ofisin mu na Ahli sunna daga research so da yawa aka ke tabbatar da hukunci. Da dalili cewa yaron nan an haife shi ba da aure ba, akwai dalilai da dama. Sannan ka zo na biyu, malumma kuma da suka ce wannan yaron nan, menene laifin shi? Wai yaron ya ci gado kan anya guda biyu. Wannan kuma ra'ayin wadansu malumma ne. In dai na farko zina da aka yi da uwar yaro, ita macen nan ba matan wani ba ne aka ƙwace aka yi zina da ita ba. Ka fahimta? Kamar ba macen aure ba ne aka yi zina da ita ba, budurwa ne kawai aka yi zina da ita.
aure ba ne
Wannan daban, na farko kenan. Ba ta zama kamar ita ba matan wani aka ƙwace ba. Sannan uban kuma, uban ya karɓa, ya tabbatar wanga diyana ne, ban yi gadama ba, diyana ne.
ya tabbatar, Ya yi suna.
Ya yi suna.
Ya sa shi school.
Ya sa shi Ya sa shi makaranta.
Ya sa shi makaranta. Ya sa shi aiki.
Kuma in yariyan za ta yi aure, shine waliyinta. Shi dai sai ya daura auren yariyan. In yarin ta rasu kuma, shi dai bisa ta. Ka fahimta ko?
In yaron kuma ya samu arziki, sun ci. Dangi kuma su ci.
Shi yasa suna gani in dai kaman na farko ita mace da aka yi zina da ita ba matan wani ba ne aka ƙwace, sa'ilin kuma uban ya amince kaman dan shi ne, ba yi gada kai ba. Malumma na biyu suka ce in dai ya tabbata haka nan, to yaron ya ci gado. Ka fahimta ko? Shi yasa yanzu irin magana kuma magana da muke yin ga magana ne da yake yana da tasiri cikin rabon gado, saboda mafi yawanci ba su samu gado ba. Mafi yawanci yanzu haka
an hana su.
Ba su samu gado ba ne.
An hana su.
Mun raba, na yi rabo, mun yi rabo haka, ba mu ba su ba. Shi dai a yi musu magana mai kyau, a ba su wani abu cikin dukiyan, a kwantar da hankalinsu, saboda ranar tashin hankalin mamaci kenan. Alhaji, daga samu an zo wurin raba gado, wa'insu ma ba, wa'insu so da yawa abin bai bayyana ba, malumma ba su sani ba, mutane da yawa ba su sani ba. Kakan samu kishiyoyin ko iyayen ko cikin yaran, wani zai ce, "Salamu alaikum malam, kamin a raba gado ina da magana." Jama'a, yasa muka ce kowa ya ji tsoron Allah cikin rayuwar shi. Mutum ya daga hannu cikin wurin raba gado. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai man ata bi hadhihi alqadurat, wai wanda ya zo da irin wanga kazanta kazanta kamar zina da sauransu, she Allah ya rufe mai asiri, falyastatir bi sitrillah. In Allah ya rufe asiri ba sani ba, ba gani ba, to wai ka rufe ma kanka asirin Allah. Alhaji, kakan zo wurin raba gado, mutum ya daga hannu sama, wai ina da magana kamin a raba. Ina son a tabbatar kamar yayan mun ga ko kanwan mun ga ba ta da gado saboda me? Ita dan shege dawa kake uban ya ina gaya ma duniya ranan kamar ba babanmu inda ya bar muna wanga dukiyar da mu yi rayuwan ga mazinaci yana kwance cikin kabari ko dai?
Haka nan.
Abin da kake faɗi wa kenan. Shi yasa mu a wurinmu magana tsakanin malumma guda biyun ga da yaron shege, bai da laifi. Me yayi? Bai da laifi, haka nan ne. Amma kan hukuncin da malumma suka aje guda biyu cewa yaron bai cin gado, ta ɓangaren mu haka muke raba gado. Saboda me? Saboda muna da muke cikin saddan lizzare, saboda a tabbatar kamar zina haramun ne, kuma haramun ne har ran tashi alkiyama. Shi yasa yanzu na kai in tuhumance, ilimi na ya kai in tuhumance waɗanda ke ganin kaman an ba yaro, ban kai wurin ba. To irin wanga matsalan ya zo cikin gari, wanga ke ce ma fatawa. Wa'azi daban, fatawa daban. Bi ma'ana abin da za a yanke hukumci, hukumcin shi ya yi tasiri kan mutane, ya affect mutane. Ka fahimta ko? Gari muke, muna da national chief imam. Ka fahimta ko? Wanda yake an bashi wannan sarauta. Sannan muna da imam na ahli sunna wanda aka an tabbatar yana raba gado. Ka fahimta ko? Su ne wanda suke da final magana cikin wanga magana. Amma ta ɓangaren mu, abin da muka karanta, wannan yaron shege ba ba shi gado.
Malam, mu zo har wa yau.
Ba ba shi gado.
Dama wanga magana yana ci muna tuwo a kwarya. Malam, gabanin mu tafi, yanda ku kuka karanta kenan da yanda kuma kuka saya kuka hana shi gadon kenan, ko ba haka ba? Shi aka waye gari, shi yaron na ya tashi Yana gani hakki ne mahaifin shi ya bari, gado ne, she ya tashi ya je court. Maimakon daga court nan a ba shi daya, biyu, a ba 'yan wayen shi maza biyu biyu, she kuka kiya, she ya je court, she akwai mata ma tsakani, she aka raba shi equal right, kamar kan da na faɗi wani shirin da muka yi, PNDC Law 111 nan, she aka yi mishi rabon court, domin ba yanda za a yi in ya shiga court a yi rabon da maluma kuka saya kai. Saboda shi da ku raba haka nan ku hana shi ya te court, ko baka gane ba, da kuwa a bashi bai te court ba, muna wasa kwakwalwa ne, wani ciki dai fi dacewa? Domin kuwa ina court, National Chief Imam Dr. Sheikh Usman Sharubutu, limamin kasa na Ghana baki daya, na ji a bakinsa ya ce in an waye gari uba ya tabbatar mishi cewa danga da nake yake gabana ni na haife shi, na yi sunan shi, dana ne. Ya ce in an zo wajen rabon gado, shi as a National Chief Imam ya ba yaron nan gado. Na dai kenan. Marigayi Sheikh Jamal Baba shi ma ya tabbatar haka nan nan Ghana. Sa'an nan marigayi Ustaz Abdulrazak Tahir shi ma ya tabbatar da cewa wannan yaron da ake cewa za a hana shi gado domin ya zama dan gaba da fatiya, shi in uba ya amince gabanin uban nan ya cika ya tabbatar cewa dan shi ne, za su ba shi gado. Domin dokan kasa yau na Ghana ya tabbatar cewa yaro nan in kun rabo na musulunci, in ba ku ba shi ba, in ya te court an wasi da rabonkun da kuka yi, a yi dokan kasa, a yi rabon da dokan kasa ya dace a bashi. Kan haka wani abu ne zance har wa yau.
Na'am, har wa yau kamar yadda muka ce muna cikin gari wanda yake muna tafiyar da addininmu da shari'ar da Ubangijinmu Allah ya ajiye mana, amma dokan kasa bata ba mu dama ba. Wa'insu ababen da Kur'aninmu ya ce mu yi ba mu yi muna aikata su ba, kuma wannan shine zaman lafiya. Ba kamar yadda wasu garuka su suke fahimta kamar a ko ta wani anya, in ma a yi jini, a yi mutuwa, ko kuwa bar mu yaki da Kur'ani mu dole dole, ko da kasan ya kiya. Shi ya zama tashin hankali, ba zan kira suna ba. Ya faru da su ababai, mu masu biyayya ne. Abin da ya sa kaga ana zina ba bulala kenan. Don baka kai ba, ba baka wani iko ba. Ni in ce wai a ni ne imamun pig farm. Shi yasa tun da na gama karatu daga Saudiya na zo gida, mu yan pig farm, wanda ya zina kawo shi mishi bulala ran Juma'a. Kaga ya taka dokan kasa kenan.
Amma malam, kamin ka ti har wa yau.
Na'am.
Shi uban nan da ya yi zinan, uban da ya yi zinan, shin malumma kuwa kamar da ka faɗi ba ku yi mishi hukunci ba?
Ba mu da iko saboda
yana cikin rayuwa, amma kasan ku ya ba ku dama, alhalin kasa ya kiya, ya ba ku dama ku doki hakkin nan ku bayar, kan dokan kasa bai yarda ba.
Zancen da kenan da wanga wuri, ya sunan shi, ko da yake na tun yi magana na farko na ce za mu yi wazi kai, amma in za a yanke hukuncin fatawa, ko ni ina da nasuwa, ina da nasuwa, domin in zai mas'ala ya zo ijtihadiyya, muna da abin da dalili ya zo kai qat'an, wannan wani malamin duniya bai da magana, ce magana Allah. An buge na kowa a doki na Allah. Akwai wani mas'ala in ya zo, maluma sun rabu kashi biyu, kowa na faɗi iya ƙoƙarin shi da dalilan shi. Kowane cikin imam ya doki ya yi fatawa da shi, in dai da ikhlas ne, in ya yi kuskure, Ubangijinmu Allah ya doki nauyin kuskure, wanda kuma ya bi imam ya yi biyayya. Shi yasa ban ga matsala cikin hukuncin da ka ce National Chief Imam ya ce in dai uban ya tabbatar da akwai wani dan ma ka gan shi, ka gan uban, ka gan foto kenan, kuma ya karbi yariyar, kuma dashi balle ma wani kuma ya kuma aure wan ma.
Baya kuma.
Ya aure wan.
Bayan ya haifu ya auri uwan.
Ban fita bayan malam ba, saboda matsalanin da yake su Ibn Taymiyya, Ibn al-Qayyim, in bai kuskure ba, su ma sun yi magana irin haka.
Na'am.
Ka fahimta ko? Amma ina matsayina na mabiyin ahli sunna, fatawan mu kenan.
Wal jama'a.
Wal jama'a, fatawan mu kenan, ban tashi kan fatawan malumma na, ko da ina da wanga ra'ayi.
Shi yasa nake faɗi kaman ba ka ji ma wurin mu kuma ma wanda ya faru ya tabbata, mun kare program zaka yi kai call ko su Malam Ado ko su Dr. Bashir ka tambaya. Ranan office ya yi zafi. Shi yasa ka yi magana farko, in an zo wurin rabon gado, tun da dai muna cikin Ghana ne, batun ma namiji guda, namiji doki 2 million, na mace doki 1 million, namiji doki chamber and hall biyu, mace doki chamber and hall guda, namiji doki chamber and hall, mace ta doki single room. Yaran mata mai sun yi school, sun yi boko, ana bin su cikin, ana gwada musu human rights.
I know my rights.
Har wai su suna cin fada kamar muna aure biyu, su ba su aure biyu. Muna limanci, ba su su yi limanci ko su kira sallah su yi hutuba. An ba su rights su, shi yasa ba su yadda. Yasa muka ce ba kamin a raba gado da kanshi, ya kamace a shigar da wazi ko irin fuskan da muke yin.
Ai nasiya.
A yi nasiya, a fahimtar da su addinin su, su gamsu. Baka ba da matashi hankali ba yaron shege kare ba. Ji wanda ya faru ofisin mu. Gado aka zo rabo, sai yayansu babba shi ne wanda ya kula da uba har uba ya cika cikin hannun shi. Wayanga sun shiga duniya, sun kama rayuwa, ka gan sifansu, kaga wayanga yan rayuwa ne kawai.
Tatu tatu.
Rayuwan duniya suka sa gaba, rayuwa suka sa gaba. Shi Ubangijinmu Allah ya yi ma uban rasuwa ta hannun yayansu, sun yadda yayansu ne.
Allahu akbar.
Sun yadda yayansu ne, amma ya riga ya fatiya, ya riga ya daura aure. A Hausanmu shi mu ce shege. An zo rabon gado wurinmu daga research ƙarƙashin jagoranci Sheikh Umar, lokacin su Dr. Bashir da su Mala Ado ke office. Sai suka nuna kaman ba za ya bar yayanku haka ba, ko da bai da gado. A ɓangaren mu kenan. Shi yasa ɗakin da yayan ke cikin nan, jama'a sun samu gado mai yawa. Kusan mu ce mutum guda samu ɗaki kamar uku, huɗu da fili kuma. A wan yayan inda shi ke kwanan Da ƙaramin ɗakin da ke kusa da shi, za a bashi wannan kyauta saboda jininku ne.
a bashi.
Ba wannan ba gado ba ne, domin Allah ya umurce masu raba gado: wa idha hadara alqismata ulil qurba wal yatama wal masakin farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Wa'anda za su zo wurin rabon gado ma ba family ba, talakawa da makusanta, an zo a shaida shaida, wai su mama a yi musu kyauta.
A gusura musu wani.
Eh, a yi musu kyauta ranar. Shi yasa kyautar da za a ba yayanku kenan, sannan a raba maku gado na musulunci. Alhaji, ranan Allah shi ya fi da malumma mu cikin wannan ofis da ai musu duka.
Wai ba su yadda.
Tun wannan rana muka ce a'a, ya kamaci a nemi ma malumma mu ofisin raba gado cikin Niman nan, ya kamaci a nemi musu security, ko da Nima police station ne. Da tashin hankali ranan nan haka suke bubbuga tebur.
Ba su yadda.
Ba su yadda ba yayan komai.
Don dan gaba da fatiya
Alhaji, ji tashin hankali, ji tashin hankali. She tsohuwansu, tsohuwansu mana uwansu kenan, matan baban, aka ce a rufe ma baban asiri yau da ake daga murya batun zinan da ya yi. Kaga min ta ce maluma na ta ce wai lokacin da mijinta, baban yaran kenan, lokacin da yake zinan nan bai san kaman kunyan duniya ya kama shi sanan lahira ba.
Allah.
Matan na da abin da Matan shi ta faɗi haka, tana bayan yaran.
Ita da diyanta. Yaran uwa ɗaya uba ɗaya.
Alhaji, nace Cikin office abin da ta faɗi kenan, tana bayan yaranta ita, kaman ba shi wangan da A ba dan cikinta ba.
Kuma dan cikinta. Oh, wato Daban.
shi daban. Eh, kaman ba wancan komai, yaranta kaji da su ci gado. Yaran na buga wuta, suna cin fada. Ita kuma ta hurta kaman mijinta da ya je yi zina wajen nan bai san kaman kunya ba ne.
Ya ta yi.
Ita ya yi. To Alhaji, ka gani, Allah ya sa shi samari mai sanyin hali ne, kuma haka aka yi tashin hankali cikin ofis da malumma aka fita ba yarda da raba gadon ba.
Amma kaga wanga samari, ka san in ya te court ya ci gado.
To inda maganan ka zai zo cikin kenan. Shi yasa ka yi tambaya ba neman na tambaya cewa kamar yadda ka yi tambaya, na gamsu da tambayanka. Yanzu wa'yanga bayin Allah ba su da imani, ko kuwa samarin Shi wanda aka ce mai dan shege ko shegiyan ta yi school, ta san law, ta waye, kuma bata taba karban wannan ba. Kila ma kuma yanda aka walakatar da ita wurin raba gado, aka kunyatar da ita. Ko dai ta ce a'a, ba ka za yi ba, na je court. Kuma asalin court in an je da ita da za a ba ta kadan a bangaren mu kenan, za a ba ta kadan ta kwantar da hankalinta, a yi mata nasiya, sannan raba ma yan gado. Ko dai she itan aka hana ta da walakanci wurin yayaninta. To kaga in ku yayanin nan, ai asali za a ba ku kashi biyu.
A ba ta daya.
A ba ta daya, ko dai?
Yanzu za a raba daidai.
In an ba ku 200 million, 200 million, sha ba ta 100, a ba matan dai 100. An ba ku daki biyu biyu, sha ba mata daki daya daya. To Alhaji, ba ita kadai ba, in ita ta kai court an kwace duka.
A yi muku rabon biyu.
Isa naku kuma yayi mi?
Ya sha.
Zo kasa.
Amma har wa yau malam, wa'yansu malumma har wa yau yanda kai bayanin ga, wasu malumma da su saya kai su ce eh, ta te court, in ta te aka yi rabon court ta gamu da Allah. Wani ya yarda ya ce ya yarda ya gamu da Allah. Na daya kenan. Wani kuma ya ce a'a, na bar da Allah tunda an hana ni, ba damuwa. Amma har wa yau maganan ga malam ya shige da mutane dufu sosai sosai.
Kwarai, ina rayi da ke.
Inda muke son mu yi karatu almuhimmi malam, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, abin da ya raba su shine sallah. Yau diya na musulmai, iyayenmu sukan haifu imma da ne da yake gaba da fatiya, ko kuwa a'a, sun haife shi, shi bai sallah. Shi abin tambaya, yau irin haifuwan da ake yi da annama wasu musulmai ne amma diyan ba su sallah, shin suna gadon waɗanda ke sallah?
Ba gado tsakanin wanda ke sallah da wanda bai sallah, na ba gado tsakanin mu. Na san ko malama ya yarda wannan.
Yanzu malam, har wa yau domin mu waye
Wanda ke sallah, wanda aka haife shi ya bar musulunci, ba mu gado shi, bai gado mu.
Very good.
Mawani al-irth.
Malam, da ka sake maimaita wannan.
Ina nufi.
A sannu.
Ina nufi ba gado tsakanin danka arni da kai. Ba ka cin gadon danka arni, arni danka bai cin gadonka.
In shi ma ya kai ka court fa?
Shi nake, wannan daban, wannan daban. Court dai shi yayi nashi, amma kowane musulmi ya sani Ubangijinmu Allah ya girmama gado. Kuma musuluncin da muke yin ga ba kalmatu shahada kawai bane. Ya kamace ko biyayya ma Ubangijinmu Allah. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Mu bi Allah, mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah gaskiya mai da kuke fadiwa, fattabi'uni, ku yi wa Allah biyayya. Bude ido da karatun boko bai hana a bar hukuncin Allah a bi hukunci na hukuma, bai taba zama daidai. Saboda hukunci Ubangijinmu Allah cikin rabon gado, Allah shi ya yi wannan kuma yana da hikima, kuma ya bar mana cikin Alkur'ani. Shi yasa dole ne kowane musulmi ya bi. Amma musulmin da shi Alhaji mai in koma baya isa na ce hatta mu waɗanda muka yi ra'ayi kamar dan shege bai cin gado kan fatawan malumanmu da mu muke kai.
Na ahli sunna wal jama'a.
Na'am, kowannan ma ka jiwo ba wani alhaji da aka taba barin wannan yaro ya wuce an goma. Alhaji, ba taba yin haka ba. Wurin ma a bashi kyauta ka dan wa alhaji, ba an aje kaman za a raba ba. To ina tabbatar maka haka kuma in an je wurin malam kuma, Allah kiya mana malam, in an je wurin National Chief Imam kuma, in za a yi rabo da dan shege, haka kuma wani su tashi
su ce ba su yadda.
According to fahimtar su, dan shege bai cin gado.
Ana yin haka.
Domin ka fita waje ka interview mutane, dan shege na cin gado, ka samu ansa da 90% aka fahimtar da mutane ba su yadda. Shi yasa hatta waɗanda ma muke fadi haka ma alhaji, kyautan na malum mai da su yi ma yayan ko kanwan, su yi mata nasiha, kila ta yi imani ta gamsu da kanin na an ka bata. Magada na tada hankali cikin ofis, ba su yadda, suna tada hankali.
Ho ho ho. Wani abu shi sa
Suna tada hankali wai ba su yadda. Kamar na gaya maka wanda ya faru ga na ga an ce wai to za a raba musu daidai. Shi yasa musulunci yana bukatar wayewa da fahimta. Shi yasa kamar yadda ka faɗi, ban taba jin wannan law ba. In dai akwai law haka kamar yadda ka faɗi, domin kana haraka da court, Kamar uba na yayin takarda, in na bar duniya a raba gado na ofisin musulmai.
Haka nan.
Lokacin an kama hannun yara kenan.
Wasilci da za ka yi shine mun faɗi kan wancan mako da ya wuce, yau ma muna nanatawa. Musulmi, in an waye gari kan kana musulmi, za ka iya yin wasilci ka ce ni Alhaji Papa Angola, ni musulmi ne, in an waye gari na bar duniya, arzikina da nake da shi duka ina son a yi rabon shi kan musulunci. Sai ka nemi shaidu, ka je da shi court, kana da lawyer, ka ba lawyer ka guda a tabbatar da abin da ka ce ka ajiye. Wata rana in ba ka duniya, in diyanka za su je court kan rabon gadon da musulmai aka yi musu, court na ya kori yaran nan ya ce ku komo wajen malumma a yi muku rabon musulunci.
Wannan shine mafi alkhairi.
Saboda shi yana da muhimmanci ƙwarai da ka bar bayanka da kura gwamma ka bar shi ba kura. Jama'a, wai lokaci yana a laranmu. Allah da kanshi ya ce in baka gode da mutum ba, ba za ka gode da shi Allah ba. Almuhimmi jama'a, muna muku godiya da kuka samu dama kuka kalle mu daidai wannan lokaci. Sa'an nan a waye gari malaminmu Malam Abdulrazak Idris, limamin Pig Farm, shi ma muna kara gode mishi, domin ko kowane lokaci muka gayyato shi yana shigowa mu tattauna. Amma malam, kamin mu dasa aya har wa yau, malam, maganin da muka ga yana da muhimmanci na batun dan gaba da fatiya. Yau mafi yawanci sukan ɓoye ire-iren diyan ga sai bayan rasuwansu a fito da su. Wani shawara kake bayarwa?
Shawarar da zan bayar shine kowane ne ke da da'irin haka, kamar da ka ce, saboda a tauye fitina, don muna tsakanin hukuncin musulunci da law gari wanda mun yi na Dokan kasa.
Dokan kasa.
In mun yi na musulunci bai yi ma dan daɗi ba, an yi rabon gado, ba mu san kana da diya ko'ina ba, ba mu taba jin ba, ba sani ba, ga uwa ta zo kuma an je an yi jini, an ga kamar diyanka ne, kuma akwai wanda ma suka sani yaron ba san shi ko'ina ba, yaron kuma ma arne ma ne, halla yaron ya ki ya sam ya je kotu, wallahi an raba da shi, ko dai an raba da shi kan dokan kasa. To haka nan nasiyar da muke da shi ne ba wanda kake da ire-ire irin wanga cikin jininka, kuskure ya riga zo, ka yi yawan tuba zuwa ga Ubangijinmu Allah, saboda Ubangijinka mai yafe wani, shi kai malifi shi ya yafe maka. Amma nasiha gare ka ga wanda ke da irin wa'yan ga yara, kamin ka bar duniya ka yi ƙoƙari ka yi musu wani abu cikin rayuwa wanda su in dai akwai shi, ka yi musu wani abu cikin rayuwa wanda zai kwantar da hankalinsu, ba shi sun yi rigima cikin gado ba.
Malam, baka gani har wa yau inda labarin ga ko maganan ga yake tafiya da mu yau, muna da MPs musulmai, muna da shugabanni musulmai cikin kasa. Mu musulmai ne yau, in kuwa mun samu haɗin kan junanmu, aka waye gari muka package abin ga muka je da shi parliament cewa musulmai ga halin da muke da shi, batun gadonmu muna son a duba muna, muna son a yi doka wanda zai dace da alkur'aninmu kaza kaza.
A bar muna.
In an pass wannan law ga mu musulmai, in an waye gari ko da wani abu ya zo irin haka, in aka je court an bi dokan alkur'ani. Ba ka ga wannan kuma yana da kyau?
Alhaji, wannan da shi ne abin da ya kamaci musulmai su hada kai kan mu rarrabu ta wurin nan.
Shugabanni.
Kamin ma a zo a yi zaɓe, she mu aje dokanmu. In kuna son zaɓen mu, ga abin da muke son wurin ku, she mu yi ta shigar da ababen mu kadan kadan ta huskar ladabi da hikima. Yanzu zama mu samu mu cimma guri. In an je rabon gado aka ce an raba shi ofisin kaza, ofisin chief imam ko kaza, wani bai da magana. A saya kan rabon nan saboda court ya bashi wannan izini ya yi rabo ta fuskar musulunci. In muka shigar da wanga, ya zama muna alkhairi da jikokinmu baki ɗaya.
Jama'a, zan ari bakin Shehu Dahiru Bauchi na Najeriya in ci albasa da shi. Domin kuwa Shehu Dahiru Bauchi ya ce a waye gari rukunonin addinin musulunci guda biyar, in kuwa dokan kasanka bai hana ka kowane ɗaya ciki ba, ka bi shi don a yi zaman lafiya.
Sa'an nan mu mai da hankalinmu mu kai yaranmu makarantar boko da makaranta na Muhammadiyya, domin a waye gari mun samu dan musulmi ya zama shugaban kasa, in an koma majalisa, diya na musulmai kuma suka yi yawa majalisa, dokokinmu na Alkur'ani, ka'idan Allah, za mu shigar da shi ban kasa. Yau muna da mataimakin shugaban kasa nan Ghana, musulmi ne, Dr. Mahmudu Bawumia. Mun taba samun Alhaji Aliyu Mamman marigayi, Allah ya kara mishi karamar lahira. Muna fata cikin diya na musulmai wata rana mu samu shugaban kasa. Sa'an nan majalisosinmu mu kai yaranmu mu ba su ilimi, su ma su maye muna. Wata rana burinmu ko abin alfaharinmu na musulmi ya samu daukaka, ya samu karbuwa a majalisa, saboda mu ma lamarinmu ya muna sauki. Jama'a, ka ku manta da face mask nan. Yanzu haka a nan Ghana shugaban kasa ya tabbatar cewa kowa ya fita ba da shi ba, polisai su rike shi. Ina maganan ga yanzu haka polisai na kame-kame game da waɗanda ba su sa wannan face mask ba. Kan haka muna kiran fiyayyun al'umma na Annabi Manai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunninka in ya ji, gangan jikinka ya tsira. Mu mai da hankali, kowa ya bi doka ya huta, dokan Allah ka huta, dokan kasanka ma ka huta. Kan haka dukkan ma'aikatan wannan gida na Gaskiya Talabishin, duk inda suke, Allah ya kara kiyaye mana su. Almuhimmi mai gidanmu nan Alhaji Hamza da shi da iyalan shi, Allah ya zaunar da su lafiya. Aiki kuma da ya sa gaba, Allah ya kara mishi bude, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan da mu dasa aya, sai mai sama ya sake sada mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya kalikina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na siye su da kala ɗaya. Ya bada suke
Gaskiya TV, samar da inganci.